Ku zaɓin ku.
Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin namu mai suna labaran ƙirƙira, wadda channel ɗin One Arewa TV ke kawo muku. Idan mai sauraro na biye da mu, muna cikin littafin nan ne mai suna Ashe Kai Ne Mijina. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne daidai inda mai littafi take cewa basu taɓa haɗa jin cewa basu taɓa haɗa shimfiɗa ba, kuma bata da ciki kenan, ta zubar masa da ciki kenan. Cikin da ya ɗaura wa son duniya, cikin da yake tunanin zai iya taimaka masa su gyara auren su. Ya saki wata irin ƙara sai da kowa ya firgita a gurin, ya ce wallahi ni ban saki Naziya ba, kuma ƙarya take, bamu taɓa haɗa shimfiɗa ba, har cikina take da shi kenan, ta zubar min da shi kenan. Kowa yayi tsit sai kukan Nura da ke tashi a falon, jikinsu yayi sanyi. Yayan Nura ya ce dama Nihal ta ce aljanu sun shafe ka, ina ga yafi kyau a bari sai ka ji sauƙi sannan ayi magana. Nura ya dalla wa yayan nasa wata muguwar harara, idonsa cike da hawaye sun yi ja, ya ce cikin fushi, kai ne mai aljanu ba ni ba, dama ka tsane ni baka sona, daga yau kai ba yayana ba ne. Duk falon sai da kowa yayi dariya da maganar Malam Nura autan maman shi. Suka ƙara tabbatar da cewa yana da rashin lafiyar aljanu, don kuwa ko musu bai taɓa haɗa su da yayansa ba, kuma yana tsoron sa fiye da yadda yake tsoron iyayensa, amma ya har ya iya buɗe baki yayi irin waɗannan maganganun yau. Kowa ya gaskata maganar Abban Nihal, ya taso ya rungume ƙaninsa yana rarrashi cike da tausayi. Haka dai zaman ya ƙare ba wata musabahar da ta faru. Da daddare maman Nura ta bi Nura ɗakinsa suna magana, ya ƙara jaddada mata da abin da ya faɗa mata cewa bai saki Naziya ba, idan ya sake ta to ina takardar sakin. Nan fa duk da cewa tana mai kallon mara lafiya, ta gaskata maganarsa. Bayan ta fito ta same su a falo suka tattauna maganar akan a nema wa Nura magani. A nan maman Nura ta ce idan har da gaske ya saki Naziya, to ina takardar sakin da ya mata da har take iƙirarin cewa ya sake ta? Shi ma ya kamata a yi masa adalci, don idan har tana da laifi, idan har yana da laifi, to ita ma da laifinta. Suka yi shiru, lallai ya kamata a ga takardar sakin, ba wai kamar ma yadda ake shakku akan sakin ba ne. Haka dai aka ƙare akan za a nema mishi magani, idan ya ji sauƙi sai a haɗa su biyu a ji gaskiyar magana. Haka kuwa aka yi, an kai Nura gun mai ruƙiyya, ana danna mai magunguna da hayaƙi kala-kala, kamar da gaske bayan kwana 3 ya ɗan dawo normal, amma bai daina hararan yayansa ba, kuma baya gaishe da shi. Ya ce duk da ya haɗu kuma idan ya haɗu da Nihal sai ya karkarya ta, don ganin yake zuwanta gidan ya sa Naziya ta san cewa waye shi har kuma ta rabu da shi. An shirya zama, kowa ya hallara har da su Nihal duk an hallara. Aka fara magana, kowa ya faɗi albarkacin bakinsa, amma Nura ya ƙi saukowa akan cewa ya sake ta. Aka yi sama aka yi ƙasa, amma ya ƙi yarda idan har da gaske ne ta kawo takardar a rubuce ba a waya ba, don ba su yarda da wannan ba, wannan zamanin komai za a iya yi. Naziya ta ga dai ba nasara a gunta, ta miƙe ta je ta ɗauko Alkur'ani ta zo gabansa ta tsuguna ta miƙa mai Alkur'anin. Ta ce idan har yayi rantsuwa da wannan Kur'anin cewa bai sake ta ba, za ta koma gidansa yau ɗin nan. Nura ya rasa yadda zai yi, zufa ya keto masa. Cikin can dabara ta faɗo masa, ya karɓi Kur'anin ya ce zai yi rantsuwa, amma ita ma ta.
Tayi alƙawarin cewa zata yi rantsuwa akan cewa bai taɓa haɗa shimfiɗa da ita ba, kuma bata ɗauki cikinsa na wata 4 ba. Ƙaƙara ƙaƙaƙa suka fara kallo tsakanin su. Falon yayi tsit ana sauraron wannan lamari nasu. Naziya ta karɓi Kur'ani a sanyaye tace, kamun ka rantse ni zan rantse. Ta riƙe Alƙur'anin a hannu biyu tana hawaye tace, ni Naziya Muhammad na rantse da darajar wannan Alƙur'anin a matsayina na matar Nura ta sunna bai taɓa kusanta ta da sunan raya wannan sunnar auren ba. Sai dai tuni Nura ya taso ya rufa mata baki ganin zata fallasa ɗayan mugun aikin da suka aikata, wanda baya fatar hakan ta kasance har ƙarshen rayuwarsa. Baya son iyayensa su san halin da yake ciki a wannan lokacin. Tausayin Naziya ya kama kowa, yayan Nura ya ji haushi da faɗa akan me zai hana ta faɗan gaskiya. Ta tabbata kenan baka da gaskiya ko Nura, ka maida mutane shashasha. Yayan Nura ya zo gaban Naziya ya ce mata, sai dai me? Nura bai san lokacin da ya juya baki cikin harshen French ɗin da suka koya tare yayi wa Naziya magana, ya gaya mata wasu maganganu da wannan harshen. Ta ɗago kanta ta kalle shi, har ga Allah ya bata tausayi yanda ya hargitsa ya koma wani iri, ga sautin sa yana fita a rikice, ko banza tana son sa. Ta kalli yayan Nura tace, ba komai. Nura yayi ajiyar zuciya, yayansa ya kalle shi ya rasa bakin magana tunda bai san me ya faru a tsakanin su ba. Nihal ta taso ta karɓi Kur'anin, ita ma tayi rantsuwa akan cewa lokacin da taje gidan uncle ɗinta ya faɗa da bakinsa cewa shi ya saki Naziya ya fi sau a ƙirga, kuma duk sanda yayi wannan maganar sai yayi kuka. Mai gari ya ce, kada ku maida Kur'ani abun wasan ku. Ya karɓi Kur'anin hannun Nihal ya koma ya zauna. Kowa yayi shiru ana jiran gogon naku Nura mayaudari yayi magana, amma kamar ruwa ya ci shi kaji tsit. Nura mayaudari ya ƙi magana, anyi anyi amma ina. Falon ya ɗauki shiru kusan minti 3 ba wanda yayi magana, ana sauraron Nura. Can ya ɗago kai ya kalli kulwarsa, ya ga yadda take zaune a natse, amma daga gani kasan akwai damuwa a tattare da ita, ga kuma tausayinta haɗi da wani ƙaunarta yaji yana ƙara ninkuwa a cikin zuciyar shi. Ya tuna maganganun da ya faɗa mata lokacin da tace masa tana da ciki, wato zafin maganar suka saka ta zubar da cikinsa kenan. Meye laifinta tunda shi da kansa ya ce ta zubar da cikin ba ruwansa? Idonsa sun cika da ƙwalla, ya sunkuyar da kai ya ce, Baba, lallai na saki Naziya saki ɗaya. Lokacin da na sake ta ban san cewa ita ce matar tawa ba, kuma ni na ɗauke takardar sakin da na mata na yaga da na fahimci cewa ita ce matar tawa. Don wallahi ina son Naziya Baba fiye da yadda nake son raina, kuma bazan iya rayuwa ba tare da ita ba. Yana magana murya na sarƙewa. Mai gari ya ce, alhamdulillahi, dama muna son mu ji gaskiyar magana, kuma gashi ka faɗa da bakinka, amma kuma cikin maganganun da kuka faɗa akwai abubuwan da ban gane ba. Ka ce lokacin da ka sake ta baka san ita ce ba, kenan baka san ta tun farko ba? Ita ta ce baku taɓa saduwa da sunan aure ba, sai da ka hana ta ƙarasa maganar. To kenan akwai wata abu a ƙasa. Sannan kuma maganar ciki, ta ce ita bata da ciki, kai kuma ka ce akwai cikinka a jikinta. Hakan ya nuna akwai wani ɓoyayyen lamari da mu ba mu san da shi ba, kuma yana da kyau muma a fahimtar da mu. Lokaci ɗaya Naziya da Nura suka kalli juna kamar haɗin.
Jama'a, a nan za mu dakata.
San kina sona, dan Allah kar ki ja baya. Ka so a so kashi ne soyayya, babu kunya. Ki mun murmushin kin nan, dan Allah kar ki yo boya.